الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 13 ga watan Safar, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan 8, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Darasinmu na ƙarshe a mun tsaya ƙarshen aya ta 189. Wannan shine zai zama majalisi na 147, majalisi na 147 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 374 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 190 daidai. Kafin nan muna addu'a abin da za mu karanta Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu, ya kare mana ƙasar mu, ya taimaki shugabanninmu, ya kuma ba mu shekara mai albarka. Masu nufin mu da sharri, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrinsu. Allah ya ba mu shekara mai albarka, ya ba mu damana mai albarka. Malam zai karanta faɗin Allah ta'ala: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ne daga can turkin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya tashi.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah ta'ala ya ce: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. A yayin da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana a ayar da ta gabata cewa mulkin sammai da ƙasai yana hannunsa, a inda ya ce: walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasai, kuma Allah mai iko ne akan dukkanin komai. To a nan sai Allah subhanahu wata'ala yake mana ishara zuwa ga abin da yake cikin wa'innan sammai ɗin da wa'innan ƙasai ɗin na abubuwan ɗaukar lura da darasi da abubuwan wa'azi da ayoyi da suke cikin wa'innan sammai da ƙasai ɗin, wanda ya kamata mutum ya yi tunani a kansu domin ya gane girman Ubangiji da ƙuduransa da wahadaniyarsa. Allah ta'ala ya ce: inna fi khalqis samawati wal ardi, inna fi khalqis samawati wal ardi, lallai a cikin halittar sammai da ƙasai, wanda wannan jumla ce da aka akkada ta da inna, aka fara ta da inna, wanda kuma aka gabatar da khabar ɗin akan ismu inna ɗin.
Aka gabatar da khabar wanda shine wannan jumla din, shibhu jumla din da aka ce fi khalqis samawati, inna fi khalqis samawati wal ardi. Wannan shibhu jumla din khabar ne na inna. Sannan a wajen kawo isim din kuma sai aka ƙara akkada shi da wani abin da ake ƙarfafa magana da shi, wanda shine lamun, aka ce la ayatin. Wannan ayatin din kuma shine ismu inna. Ismu inna ne ya zama mansuban bil kasra saboda jam'ul muannath ne salim. Allah ta'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi. Allah subhanahu wata'ala yana tabbatar mana abin da wannan jumla khabariya ta kunsa, yana akkada mana, yana tabbatar mana da abin da wannan jumla khabariya ta kunsa, wanda shine inna fi khalqis samawati wal ardi, lallai a cikin halittar sammai da ƙasai. Al khalqu shine al ibtida'u ala ghairi misalin sabiq, shine kirkiran abu da kagarsa ba tare da an kwaikwaya daga wajen wani ba, shine ma'anan al khalqu. Ma'anansa ijadu shay'i ala ghairi misalin sabiqin, samar da abu ba tare da wani misali da ya gabata daga wani ba, ba tare da an kwaikwaya daga wajen wani ba. To a cikin abin da Allah ta'ala ya yi na halittar sammai da ƙasai, ma'ana ya samar da su daga babu, a cikin yin hakan la'ayatin akwai ayoyi, ma'ana akwai ayoyi ta fuskoki da yawa. Fuska ta farko, akwai aya ta fuskar nuna girma da kuma yalwa. In ka duba ƙasar nan zaka ga tana da faɗi, haka kuma in ka duba sammai zaka ga suna da faɗi. Girmansu da faɗinsu aya ce da take nuna mana girman wanda ya halicce su. Sannan wajahi na biyu, abin da yake cikin sammai da ƙasai ɗin na kyau da ƙayatarwa. Allah subhanahu wata'ala ya ƙawata wannan ƙasar da abubuwa na ban sha'awa. Wani wajen in ka je za ka ga kwayi ne, itace ne. Wani wajen in ka je za ka ga sahara ne. Wani wajen in ka je za ka ga teku ne. Haka Allah ya ƙawata wannan ƙasar, kaga abubuwa ban mamaki. Wani wajen duwatsu ne masu ban mamaki. To haka idan ka ɗaga kai ka kalli sama, za ka ga akwai abubuwa na ayoyi, abubuwa masu ɗaukar hankali a cikin sama. Kamar da ya ce walƙar zayyana sama a duniya bi masabiha, kuma haƙiƙa mun ƙawata saman nan ta duniya da fitilunta. Suratul Mulki aya ta 5. Duk wanda ya yi tsinkaye zuwa ga abin da malamai suke suwarantawa na ayoyi manya-manya da suke cikin sama, to zai fahimci girman Allah subhanahu wa ta'ala, zai fahimci kuma wato ainihin girman wa'annan halittu na Ubangiji, wanda girmansu kuma yana nuna masu girman wanda ya halicce su, wanda shine Allah. Allah ya ƙawata sama, ya yi mata kwalliya. Wannan ƙawata wadda aka yi mata ababe ne masu ɗaukar hankali wanda aya ne. Haka ƙasa ita ma an yi mata ado da abubuwa masu ɗaukar hankali. Shi yasa zaka ga mutane suna yawon buɗe ido, a je wannan yanki, a je wannan yanki, don a ga wasu abubuwa na ban mamaki da Allah ya halitta a ban ƙasa. Fuska na uku na aya da yake cikin halittar samai da ƙasai shine yanda Allah subhanahu wataala ya kyautata halittarsu, yanda Allah ya kyautata halittar sammai da ƙasai. Idan ka kalli halittar sammai da ƙasai zaka ga babu wani khalal a ciki, ma'ana babu wani abu da zaka gani wanda zaka ce nan an samu wani abu na khalal ko baraka ko kuskure ko wani abu a cikin wannan. Shi yasa ya ce allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai tibaqan, wata kan wata. Yace baka ganin gwaggociya a cikin halittar Allah subhanahu wataala, baka ganin gwaggociya a cikin halittar Allah mai rahama. Farji albasara hal tara min futur, ka sake maimaita kallo, ka kalli saman kuma ka sake maimaita kallo, hal tara min futur, shin kana ganin wani abu na baraka a cikin sama? Kaga inda ta tsage, inda ya kamata a je a liƙe ta ko a mata faci, ba za ka ga wannan ba. So marji albasara karrataini yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ce sannan ka sake daɗa maimaita kallo a karo na biyu, ya ce to ganin ka zai dawo maka kaskantacce wa huwa hasir, alhali yana gajiyayye ba tare da kaga wani abu na baraka a sama ba. To wannan ma kaga aya ce.
Yadda Allah ya kyautata halittar sammai ɗin nan da ƙasai, shi ma wannan aya ne. Aya na huɗu a cikin halittar sammai da ƙasai yana cikin abin da Allah ya ajiye a cikin sammai da ƙasai ɗin na wasu ma'adanai masu yawa, ma'adanai mabambanta juna, wanda kamanninsu ya sha bamban, amfaninsu ya sha bamban. Kamar da Allah ta'ala ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun, kuma a cikin ƙasa akwai wasu yankuna masu makotaka da juna, a suratul Ra'd aya ta 4. Ma'ana qita'un mutajawiratun ba'daha ila jiwari ba'd, zaka ga wani yanki na ƙasa yana makotaka da wani yanki, amma kuma tsakanin wannan yanki da wannan yanki akwai abubuwa da suka bambanta su. Wannan yanki ya bambanta da wannan, irin bambancin da ba wanda ya san shi sai Allah. Sannan a cikin sammai da ƙasai ɗin kuma akwai abubuwa na dangin amfani da Allah ya ajiye su domin halitta. A cikin sama Allah ya ajiye mana rana. Ranan nan akwai alkhairai da yawa a cikinta, tana amfanin ɗan adam, tana amfanin tsirrai da ɗan adam zai ci da sauran dangin amfani da take bayan haska maka da take kana ganin abin da yake gabanka. Ranan nan ni'ima ce wadda take mai girma a rayuwar ɗan adam. Haka wata da Allah ya ajiye shi ma babbar ni'ima ce. Haka kuma idan ka dawo ƙasa ka kalli itatuwa da Allah ya halitta a ban ƙasa, dukka za ka ga abubuwa ne da suke ɗauke da dangin alkhairi. Wasu itatuwa ana cin su, abinci ne. Wasu itatuwa ana amfani da su domin makamashi. Wasu itatuwan ana amfani da su domin magance cututtuka da sauran abubuwa irin wannan. Dukkan waɗannan ayoyi ne da Allah subhanahu wataala ya ajiye mana a cikin sammai da ƙasai. Za ka ga a ban ƙasa ga dabinai nan, ƙasa ce guda ɗaya, iri ɗaya ƙasar, sannan kuma ruwan da take sha ruwa ne iri ɗaya, sannan kuma dabino ya fito a kanta ko wani nau'in itace, sai ka ga wannan dabinon ya bambanta da wannan, wannan ya fi wannan girma, 'ya'yan wannan sun fi na wannan girma, launin wannan ya bambanta da na wannan, ɗanɗanon wannan ya bambanta da na wannan, wannan ana iya ajiye shi ya daɗe a ajiye, wannan kuma baya daɗewa a ajiye ya lalace. Alhali kuma za ka ga jinsi ɗaya ne, amma kuma ga su Allah ya bambanta su ta fuskar amfani. To kaga akwai ayoyi da yawa a cikin wannan. Da a ce mutum zai zauna ya yi ta tadabburi, yana ta'ammuli, yana rubuta duk abin da ya faɗo masa a cikin tunaninsa, to da ya tattara ayoyi masu tarin yawa da Allah ya halitta a cikin samai da ƙasai. Shi yasa Allah ya umarce mu mu yi tadabburi a cikin halittarsu, kamar da za mu gani a aya ta gaba, wa tafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Allah ya yi umarni cewa, wato Allah ya ba mu umarni cewa mu riƙa yin tintintini a cikin halittar samai da ƙasai. An umarce mu mu riƙa yin tadabburi game da abubuwan da Allah ya halitta a cikin sammai da ƙasai, domin mu yi hujja da su akan kamalar ƙuduran Ubangiji. Domin mu hujja da wannan ababai da Allah ya halitta, mu yi hujja da waɗannan ayoyin akan kamala ta ƙuduran Ubangiji da kuma abin da yake cikin wannan na hikimomi da Allah subhanahu wata'ala ya sanya masu girma da kuma jinƙai da rahamomi na Ubangiji. Shi yasa ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin halittar sammai da ƙasai. Faɗin sa as-samawati wal ardi, wannan shine ta'abiri da Alkur'ani yake amfani da shi galibi. Allah ta'ala yakan ambaci sammai ɗin da jam'i, amma ƙasai ɗin sai ya ambace su da lafazi na mufradi. Bal ma a cikin Alkur'ani babu inda Allah ya sarraha kalmar ƙasai da jam'i. Duk inda kalmar ƙasai suka zo, ƙasa ƙasai suka zo, akan kawo su da lafazi ne na mufradi. Saɓanin sammai, wani gurin akan kawo mufradi, wani gurin kuma akan kawo shi da jam'i. Su sammai Allah ya ambace su cewa sammai ne guda bakwai, ya ambaci adadinsu a cikin wasu ayoyi. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahun. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, ya ce kuma ƙasai ɗin ma misalin su ne. A wani gurin ya ce qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Ka tambaye su ka ce wane ne ubangijin sammai guda bakwai kuma wane ne ubangijin al'arshin nan mai girma. Suratul Mu'minuna aya ta 86. To kaga sammai Allah ya ambaci adadin su cewa guda bakwai ne, amma ƙasai ba ambaci adadin su sarahatan ba, amma an yi ishara zuwa ga adadin su a cikin faɗin sa Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna. Su ma ƙasai misalin su ne. To a nan malamai suka ce misalin su ne fil adadi, Misalin sammai ne a wajen adadi, la fil kayfiyya wala fil mahiyya, ba a wajen kayfiyya ba. Kenan mislahunna ana nufin su ma kasai din guda bakwai ne kamar yadda sammai suke guda bakwai. Sunna kuma ta zo sarahatan ta yi bayani a sarari a fili cewa sammai abin nan kasai ɗin nan guda bakwai ne. Manzon Allah a hadisi ya ce man iqtata'a shibran min al-ardi tawaqahu Allahu bihi yawm al-qiyamati min sab'i ardin. Dukkan wanda ya yanki ko da daidai da ɗani ɗaya ne na gonar wani ko gidan wani ko karan wani, to a ranar gobe kiyama Allah zai naɗiɗe masa shi. A ranar gobe kiyama ƙasai bakwai za a naɗiɗe shi a ɗora masa. Hadisi ne wanda mun sha karanta shi. Wannan shi yake nuna mana cewa ƙasai su ma guda bakwai ne, ya zo sarahatan a hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana a Qur'ani cewa sammai da ƙasai ɗin nan a wajen halittarsu da a haɗe suke, da ƙasai da sammai da a liƙe suke, a ɗamfare guri guda, a dunkule guri guda, a cure guri ɗaya. Amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya raba su da juna, ya mai da sammai ɗin guda bakwai tibaqa, su ma ƙasai ɗin kuma Allah ya bar su guda bakwai. Ce awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy afala tu'minun. Allah ta'ala ya ce ko afala yu'minun, ce awalam yara alladhina kafaru, shin waɗanda suka kafirta ba su gani ba cewa anna samawati wal arda kanata ratqan, lallai sammai da ƙasai ɗin nan su biyun sun kasance da a ɗamfare da juna, da sammai da ƙasai da ratqan suke a ɗamfare da juna, a liƙe da juna. Fa fataqnahuma, Allah ce sai muka rabe su da juna. To kaga da a ɗamfare suke, sannan sai Allah subhanahu wataala ya raba su da juna. Shi yasa malaman falaki suke cewa sun yi bincike sun gano wasu miliyoyin shekaru aro-aro da suka gabata an samu wani tarwatsewa da ya faru wanda suke kiransa la théorie de Big Bang da turanci. Wata tarwatsewa ce da ta faru wanda wannan shi ya samar da wannan ƙasai ɗin ko wannan ƙasa ɗin da kuma sammai ɗin nan. Wato wata bindiga ce, wani bom ne, wata fashewa ce. Wai sun gano hakan ne a cikin bincikensu a matsayinsu na scientist shekaru dubbai miliyoyin shekaru da suka wuce. To wannan bincike nasu in sun hango abin daidai, to yana nuna cewa wato da kasai ɗin da sammai a haɗe suke a liƙe, Allah subhanahu wa ta'ala ya raba su da juna. Sannan sai Allah ya bayyana mana kuma kaifiyar yanda abin ya faru. Yace qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Ce ka tambaye su ka ce a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayni, yanzu ku za ku kafirce game da wannan da ya halicci ƙasai a cikin kwanakai guda biyu. Ya fara halittar ranar Lahadi, aka halicci ƙasa ranar Lahadi da ranar Litinin aka halicci ƙasa kamar yadda ya zo a hadisi. Wa taj'aluna lahu andada, to wanda ya halicci wannan ƙasar a cikin kwanakai biyu za ku kafirce masa ku sanya masa abokanan tarayya. Zalika rabbul alamin, wannan fa shine ubangijin halittu. Wa ja'ala fiha rawasiya, sannan ya sanya wa wannan ƙasar duwatsu min fawqiha a burbushinta domin ta daina motsi da ku. Wa baraka fiha, sannan ya sanya albarka a cikinta. Wa qaddara fiha aqwataha, sannan ya kaddara abincinta a cikinta, abincin mutane da na dabbobi. Yayi hakan fi arba'ati ayyam, a cikin kwanakai guda huɗu. In ka hada da waɗancan guda biyun, sai ka hada da Talata da Laraba, sai su zamo jimilla guda huɗu. Sawa'an lisa'ilin, wannan kuma daidai yake ga masu tambaya. An halicci wato ƙasa da abin da yake kanta a cikin kwanakai guda huɗu, daga ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Sun mastawa ila sama, sannan sai ya nufaci sama. Wa hiya dukhanun, alhali ita a lokacin tana hayaki. Faqala laha walil ardi tiya taw'an aw karha, sai Allah ya ce wa sama din da kuma ƙasa, ku zo cikin da'a ko kuma ku zo cikin tilas, ku zo kuna masu da'a ko ku zo bisa tilas. Qala ta, su biyun suka ce ataina ta'iin, mun zo maka muna masu da'a. Allah ya ce faqadahunna sab'a samawatin, sai Allah ya hukunta su sammai guda bakwai, fi yawmaini, a cikin kwanakai guda biyu. Wa auha fi kulli sama'in amraha, sannan Allah ya yi wahayi a cikin kowace sammai, ya yi wahayin umarninta, abinda zai faru a cikinta. Wa zayyana sama'a duniya bi masabiha, kuma muka ƙawata saman nan ta duniya da fitilunta, wa hifza, da kuma tauraro masu bayar da kariya Ga shaidanun da suke hawa sama suna sato ji. Zalika, wancan abin da ya faru, taqdirul aziz alim, kaddarawa ne na mabuwayin nan wanda yake masani. Sai Allah ya gaya mana yanda abin ya faru wajen halittar su a cikin kwanakai guda 6. Zaka sammai din an halicce su a fi yawmaini din da Allah ya ambata, ce a ranar Alhamis, abin nan a ranar Juma'a da ranar Asabar. A ranar Allah, abin nan a ranar Alhamis da ranar Juma'a. A ranar nan Allah ya kare halitta, ranar Juma'a. Ranar Asabar Allah bai halicci komai ba. To sai Yahudawa suka ce kenan ya tsaya ya huta, da haka su ma bari su riƙa tsaya suna hutu a ranar Asabar, wanda Allah ta'ala ya karyata su akan wannan. To wannan shine abin da Allah ta'ala yake cewa mu lura da shi, mu yi tadabburi. Wa'annan ayoyin ya kamata mu tattaro da Allah yake ba mu labarin yanda ya halicci sama da yanda ya halicci ƙasai. Kalli sama ita ce ƙarama, sammai ɗin kuma su ne manya, su guda bakwai manya. Da za a ɗauki sama ta ɗaya a jefa ta biyu kamar an jefa taro a cikin daji. Amma kuma su ɗin da suka fi wuya sai Allah ya halicce su a cikin kwana 2. Ita kuma ƙasa da take ƙanƙanuwa in an danganta da su, sai Allah ya halicce ta a cikin kwana 4. Don a nuna kwana 4 ba wai na ba za a iya yi ƙasa da haka ba ne. Ana son a karanta da ɗan adam komai za ka yi ka bi a hankali. Ko da kana iya yin abun gaba ɗaya a lokaci guda, to ka bi shi daki-daki a hankali don ka kyautata shi. Wannan ne ake karantar da mu. Amma Allah ya ga dama zai halicci sammai da ƙasai a cikin ƙiftawar ido. Amma ana koya mana bi sannu a cikin al'amura. To duk waɗannan ayoyi ne da Allah ya umarce mu cewa mu riƙa yin tintintini a cikinsu. Ayoyi ne da Allah subhanahu wataala ya umarce mu mu riƙa yin tunani a ciki. Da aka ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin halittar sammai da ƙasai, waqtilafil laili wan nahari, da kuma sassaɓawan dare da yini. Shi ma wannan akwai ayoyi a cikin wannan saɓawan dare da yini, saɓawan dare da yini. Saɓawan ta wace fuska? Shi ma saɓawan dare da yini yana faruwa ta fuskoki da yawa. Fuska ta farko yana faruwa ta fuskar dare yakan zo da duhu, yini yakan zo da haske. Kaga wannan akwai saɓawa tsakaninsu. Dare duhu ne, yini kuma haske ne. Kaga wannan aya ce. Inda Allah ya ga dama sai ya bar mu yini gaba ɗaya ba dare. In Allah ya ga dama kuma sai ya bar mu dare gaba ɗaya babu yini. Kamar da ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah ya ce kul, ka ce da su ara'aytum, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, idan Allah ya sanya muku dare ya zamo wanzajje tutur. As-sarmad shine ad-da'imu alladhi la yanqati, abinda yake dawwamamme wanda baya yankewa. Abinda ake nufi da shi a nan dawwamar zamani, ya zamo daren ya dawwama ko yinin ya dawwama. To idan Allah ya mayar muku da dare ya zamo sarmadan dawwamamme ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alkiyama, man ilahun ghairullahi ya'tikum bidiya, wani Allah kuke da shi wanda ba Allah ba da zai zo muku da haske na yini? Afala tasma'un, shin ba za ku saurari abin da ake gaya muku ba? Qul ara'aytum, kace ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyama, idan Allah ya sanya muku yini ya zama dawwamamme har ya zuwa tashin kiyama, man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin taskununa fihi, wani Allah kuke da shi wanda ba Allah ba zai zo muku da dare wanda za ku samu natsuwa a cikinsa? Afala tubsirun, shin ba ku duba, ba za ku duba ku gani ba abinda ake nuna muku? Wa min rahmatihi, yana daga cikin rahamarsa da jinƙansa, ja'ala lakum al-laila wan nahara, sai ya sanya muku dare da yini, dare da yini, litaskunu fihi, domin ku samu natsuwa a cikinsa, ai litaskunu fil laili, domin ku samu natsuwa a cikin dare, wa litabtagu min fadlihi, shi kuma yini Allah ya sanya muku shi domin ku nema daga falalarsa a cikin yini. Da rana kowa yake fita neman abinci, da daddare kowa yake dawowa gida ya huta. Wala allakum tashkurun, Allah ya muku wannan domin ku yi godiya, ku yi tunani a cikin wayannan ayoyin ku yi godiya. Shi yasa ya ce wa'annan dare da ranan nan ayoyi ne. Yace waje allan laila wan nahara ayataini, sai muka sanya dare da yini suka zamo ayoyi guda biyu. Dare da yini ayoyi ne.
Waɗanda saɓawarsu abin ɗaukar lura ne. Dare ya zo da duhu, yini ya zo da haske. Wannan ikhtilaf na farko kenan. Sannan ikhtilaf na biyu, saɓawa na biyu, ta fuskar tsawo da gajarci. Wani lokacin dare yakan fi yini tsawo, wani lokacin yini yakan fi dare tsawo, wani lokacin kuma su kasance a wannan su daidai daidai. Ba wani da yake iya yin wannan in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan ma yana daga cikin ayoyin Allah. Da a ce mutanen duniya duka za su taru akan su shigar da wani yanki na dare a cikin yini, ba za su iya ba, ko su shigar da wani yanki na yini a cikin dare, ba za su iya ba. Kaga wannan aya ce. Duk abin da ya gagare ka to ya zama mu'jiza kuma ya zama aya. Abu na uku, sabawan dare da yini. Sabawa ta uku, sabawan dare da yini wajen zafi da sanyi. Wani lokacin yini ya zo da zafi, wani lokacin ya zo da sanyi. Haka shi ma dare, wani lokacin ya zo da zafi, wani lokacin ya zo da sanyi. Wannan sabawarsu ne a cikin abin da yake faruwa a cikinsu. Shi kuma waɗancan da muka ambata, sabawarsu a zatinsu. Wannan kuma sabawarsu a cikin abin da yake faruwa a cikinsu, su yini da daren, dare da yini. Wani lokacin ka ji yini ya zo da tsananin zafi, ka ji an ce yau ana zafi, wannan yinin yau akwai zafi. Wata rana ka ji an ce kai, yau wannan yinin akwai sanyi. Shi ma dare haka, wata rana a ce yau wannan daren akwai zafi, wata rana kuma a ce wannan daren akwai sanyi. Wannan sabawa ce wadda akwai aya a cikin wannan. Wani lokacin kuma su zamo daidai daidai, wani lokacin ya zama ba bambanci a tsakaninsu. Na huɗu, sabawarsu ta fuskar tsanani da kuma mai sauƙi, ta fuskar tsanani da sauƙi, ta fuskar tsanani da kuma yalwa. Wani lokacin yini yakan zo ya shuɗe a kanka ko dare, kana cikin yalwa, kana cikin wadata, kana cikin natsuwa, kana cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Wani lokaci kuma sai hakan sai ya saba, sai yini ko dare ya zo a kanka kana cikin damuwa, kana cikin tsanani, kana cikin baƙin ciki, ko kana cikin tsananin ciwo. Shi ma wannan wata sabawa ce da take faruwa a dare da yini. Wata rana ana cikin daɗi, wata rana kuma a cikin wahala. Na biyar, sabawar dare da yini ta fuskar izza da ƙasƙanci. Wani daren yakan zo maka ko yini kana cikin izza, wani lokacin kuma ya zo maka kana cikin ƙasƙanci. Wani lokacin ya zo maka kana cikin nasara, wani lokacin ya zo maka kana cikin rashin nasara. A cikin wani dare Allah yake taimakon wasu al'umma ya taɓar da wasu. A cikin wani yini Allah yake taimakon wasu al'umma ya ba su nasara, ya taɓar da wasu al'umma. Duk wannan yana cikin sassaɓawar dare da yini. Da haka dare da yini a cikinsu akwai ayoyi masu yawa, wanda bambantuwarsu a zatinsu aya ne, haka bambantuwar abin da yake faruwa a cikinsu aya ne. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ce wa'annan ranaku ne da muke jujjuya su tsakanin mutane, wanda Allah ya faɗa a suratu a cikin wannan sura da muke ciki, aya ta 140. Da a ce mutum zai tsaya ya ta'ammuli, ya tsaya ya lura, to da zai samu abubuwa da yawa na sassaɓawa, wato na ayoyi a cikin sassaɓawar dare da yini wanda ba mu ambata ba. Shi yasa malaman falaki da suka zo sai suke cewa wato ita duniyar mu a dunkule take kamar ƙwallo. Abinda yake janyo saɓawan dare da yini, nan dare nan yini, suka ce idan rana ta juyo wajen da duniyar, wajen da sashen ku, sai ku zama ran nan ku kuke da yini. Wancan ɓangaren, tunda an ce abin a dunkule yake kamar ƙwallo, ita kuma rana tana gudu ta sashe guda, ita kuma duniyar tana tafiya tare da ita, tana juyawa. A duk lokacin da ta juyo, fuskar da yake kallon rana shine yini. Fuskar da baya wajen rana, tunda abin a dunkule yake haka, ba zai yi inda a buɗe yake haka sai zama ko ina yini ne, sai zama ko ina yana ganin hasken rana. Amma tunda abin a dunkule yake kamar ƙwallo, ita kuma ranar tana ɓangare guda ne, to ɓangaren da take haskowa wannan shine yini, ɓangaren da ba ta haskowa kuma shine dare. Wannan binciken su ne wanda Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa dare da yini suna sassaɓawa, suna sassaɓawa, dare ya zo, yini ya zo, kuma abu ne da muke ganinsa da idonmu, abin da muke ganin faruwarsa. Ɗazun nan muna cikin yini, yanzu kuma gashi muna cikin dare. Wannan saɓawar da ake samu akwai ayoyi da yawa a ciki. Inda Allah zai bar mana yini gaba ɗaya, to rayuwar ba za ta inganta ba.
Inda Allah zai bar mana dare gaba ɗaya, to rayuwar ba za ta inganta ba. Sassaɓawar to akwai hikimomi da ayoyi masu yawa a ciki. Shi yasa ya ce la ayatin liulil albab, lallai ayoyi ne ga ma'abuta hankali. Ai ayatun ayoyi ne, ayat nan jam'i ne, ayoyi ne. Me yasa aka kawo ayar ko ayoyin da jam'i? Suka ce li'annaha mutanawwi'a muta'addida, saboda ayoyin nau'i nau'i ne, sannan kuma wato ƙididdigaggu ne, suna da yawa ayoyin. Za ka yi ta lissafi ka gaji ka bari, sai dai ba wanda yake fahimtar waɗannan ayoyin ya riƙe su ya mayar da su abin ɗaukan darasi sai ma'abuta hankali. Shi yasa ya ce la ayatin lu'ulil albab, ayoyi ne halittar sammai da ƙasai da kuma saɓawan dare da yini, ayoyi ne amma ga ma'abuta hankali. Lu'ulil albab ma'ana li ashabil uqul, ga ma'abuta hankula. An kira hankali da suna lub domin shine khalisul insan. Hankali shine tsagwaron ɗan adam. Ɗan adam idan ba hankali to kawai wani abu kaɗan ne ya bambanta shi da dabba. Don haka wannan shine asalin ɗan adam ɗin. Hankali shine asalin ɗan adam, shine lubbu ɗinsa. Kamar yanda idan ka samu wani ɗan ice, za ka fidda kwanso, ka fidda kwalfa, ka kai ga ɗan cikin, shine lubbu ɗinsa. To haka hankali shine lubbu ga ɗan adam. Kenan ɗan adam yakan kasance ɗan adam ne idan yana tare da hankali. A ce wannan mutum ne idan yana tare da hankali. Idan kuma aka ce hankali, ba ana nufin wayo da hikima da dubara ba, ba shi ne hankali ba. Wayo da hikima da dubara da azanci daban, hankali kuma daban. Domin idan aka ce hankali, abin da yake fara faɗowa cikin tunanin mutane shine ka zamo kana da wayo, kana da dubara, kana da hikima. Amma hankali shine ar-rushdu fi tasarruf, samun shiriya a wajen tasarrufi. A duk lokacin da kake tasarrufi, ya zama tasarrufinka akwai shiriya a ciki, tasarrufinka yana dacewa da daidai, yana dacewa da koyewa musulunci. To wannan shine hankali. A duk lokacin da mutum ya kasance wato shiryuwansa ya fi tsanani, zaka ga tasarrufinsa ya fi tsanani. Suna tafiya tare ne. Idan kaga mutum yana kyautata tasarrufi, to alama ce kuma cewa yana da lafiyayyen hankali. A duk lokacin da mutum ya kasance ya samu shiriya, tatacciyar shiriya, to kuma zaka ga a wajen tasarrufinsa ma tasarrufinsa yana dacewa da abin da ake buƙata. Wannan tasarrufin nashi shi yake nuna mai kasancewarsa mai hankali ko mafi hankali. Don haka ba kowane mai wayo da dubara ba ne ake ce masa mai hankali. Mutum zai iya kasancewa cikin wayayyi, wayayye ne, yana da dubara, yana da wayo, amma ya fi kowa nesa da hankali. Shi yasa manya-manyan kafiran nan da ake ganin suna da wayo, suna da ilimi, suna da wayo, suna da dubara, suna kere-kere, su kirkiro wannan, su kero wannan, su kirkiro wannan. Mu a wajenmu ba su da hankali, mu a wajenmu, amma suna da wayo. Ba su da hankali na shiriya. Hankalin da gare su shine hankali na taklifi, amma ba su da hankali na shiriya. Da haka sai kaga mutum an ce wani babban profesa ne, shi ya kirkiro na'ura kaza, shi ya kirkiro na'ura kaza, kuma kaga an ce yana saniya yake bautawa. Saniya wannan mu abinci ne a wajenmu, amma shi abin bauta ne a wajensa. To kaga ashe wannan wayon ba shine hankali ba. Shi yasa Allah ya ce wa bani Isra'ila, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Yanzu za ku umurci mutane bil birri, da aikin alkhairi, to ku bi Allah, ku bi manzan Allah, ku aikata kaza shine daidai, ku bar kaza ba daidai ba ne. Wa tansawna anfusakum, sannan kuma sai ku manta kawunanku, abin da kuke cewa ayi ku ba ku yi, abin da kuke cewa a bari ku ba ku bari. Wa antum tatluna alkitab, alhali kuma ku ne kuke karanta littafin, ko kuke gaya musu shiriyar, amma kuma ba ku aiki da ita. Afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba ne? Ba ku da hankali ne? Wannan ya nuna me? Ba su da hankali. Ashe abin da ake cewa hankali shine aiki da shiriya, aiki da addini, aiki da dokar Allah shine hankali. Tare da cewa suna da wayo. Wa'annan da Allah ya ce afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba ne? Idan aka ce ka hankalta, ya nuna me? Ba ka da hankalin.
Kuma Allah ya ce ba su da hankali, shin ba za ku zama masu hankali ba? Tare da cewa suna da wayo, suna ganin ma wai su ne sha'abullahi muhtar, su ne wato abin nan bayan Allah zaɓaɓɓu wadda Allah ya fifita su akan halittu, amma tare da ka Allah ya ce ba su da hankali. Kenan ma'abuta hankula su ne waɗanda suke sanin abin da yake cikin wa'annan abubuwa guda huɗu na ayoyi. Ma'abuta hankali su ne suke sani, suke fahimtar, suke ɗaukan darasi daga cikin wa'annan abubuwa guda huɗu na ayoyi da Allah ya ambata. Khalqus samawat, ma'abuta hankali su suke ɗaukan darasi daga halittar sammai, da kuma khalqul ardi, suke ɗaukan darasi daga halittar ƙasa. Su kalli halittar sammai su ɗauki darussa da yawa a ciki, wannan ya kai su zuwa ga fahimtar girman Allah da wahdaniyarsa da ƙuduransa. Haka kuma su kalli ƙasa su samu darussa da yawa a ciki. Ikhtilafun laili, sassaɓawan dare, su ɗauki darussa da yawa a ciki. Ikhtilafun nahari, sassaɓawar yini, shi ma su ɗauki abubuwa da yawa na darussa a ciki. Su gane girman Allah, su gane matsayinsa, su gane ƙuduransa, su gane rahamarsa da sauran, su gane hikimarsa da sauran abubuwa irin wannan. To ma'abuta hankali su suke samun fa'ida a cikin wa'annan. Wannan sai ya nuna mana akwai zaburarwa wajen ta'ammuli game da halittar sammai da ƙasai. Mutum ya riƙa tsayawa yana tintintini game da halittar sammai da ƙasai, domin Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa akwai ayoyi masu yawa a ciki. Da ka kai ta'ammuli ka gano wasu ayoyin, wasu kuma ba za ka gano su ba. In aka ce ayoyi su ne alamomi, al'ayat su ne al'alamat. To a duk lokacin da mutum ya ƙara zurfafa tunani, ya kai ya kawo da hankalinsa, to ayoyin za su bayyana gare shi masu yawa. Kuma a duk lokacin da ayoyin suke ƙara bayyana, imanin mutum ne yake ƙara ƙarfi. Ayoyin suna ƙara bayyana, imanin mutum yana ƙara ƙarfi. Sannan a cikin wa'innan ayoyin, ko kuma in ce wa'innan ayoyin suna amfanarwa ne kaɗai ga masu hankali, suna yin amfani ne kaɗai ga ma'abuta hankali. Ayoyin da suke cikin sammai da ƙasai da sassaɓawan dare da yini suna amfani ne ga masu hankali, domin Allah subhanahu wataala ya sanya sassaɓawan dare da yini, halittar sammai da ƙasai da sassaɓawan dare da yini ya zanto aya ga ma'abuta hankali. Amma marasa hankali, ayoyin da suke cikin halittar sammai da ƙasai da sassaɓawan dare da yini baya amfanar da su, domin ba sa ɗaukan darasi a ciki. Ayoyin kawai sukan shuɗe ta kansu ne, suna kallon su kamar wani abu ne na ɗabi'a, ba da alaƙa da aikin Ubangiji, kawai wani abu ne na ɗabi'a yake faruwa saboda shafewar basira da kuma makancewar basira. Domin ba inda za a ce wannan kasantuwar da ta kasance da wannan tsarin da yake cike da banƙaye yake gudana cikin tsari wanda yake gogaggen tsari, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ya faru ne haka kaɗai ba tare da shiryawa daga wani Ubangiji mai hikima ba. A ce abin kawai haka yake faruwa da kansa, ɗabi'a ce kawai take kina gudana ne a ɗabi'ance ba tare da wani ne yake gudanar da shi ba. Shi yasa lokacin da Abu Hanifa ya ji labarin wasu suna cewa babu Allah, abubuwa suna faruwa ne a ɗabi'ance, ya je ya munazara da su. Suna cikin tattaunawa ya ce shi yana so ya tambaye su, wani jirgi ne ya je gaban teku ya tardo an ajiye kaya, shi jirgin da kansa ya lodo wa kansa kayan, sannan ya tuko kansa daga wannan gabar ya zo wannan gabar kuma ya sauƙi wa kansa kayan. Suka ce ai ba zai yiwu ba. Suka ce abu ai ina wannan abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Ya ce to haba, yanzu kalli yadda wannan kasantuwar take, yadda rana take fitowa gabas ta faɗi yamma, damana ta zo ta wuce, rani ya zo ya wuce, ba a taɓa samun wani saɓani ba, abubuwa suna gudana cikin tsari. Kuma ku ce duk wannan kawai ɗabi'a ce, a ɗabi'ance da yake faruwa, babu wani da yake gudanar da shi. Kun kasa yarda jirgin ruwa ya gudanar da kansa, amma kuma kun yarda wai wannan duniyar da kanta ne take gudana, ba wanda yake gudanar da ita. Ya ce ku da kanku kun rusa kanku da kanku. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wannan abin faruwa yake yi haka kawai ba tare da Allah ne subhanahu wataala yake gudanar da shi ba. Amma sai mutum ya sa hankali yake iya gane wannan, ko sai yana tare da lafiyayyen hankali yake iya gane wannan. Sannan a cikin wannan akwai nuna cewa shi Allah Ubangiji subhanahu wataala Ya bayyana ayoyi masu yawa ga halittunsa, tare da cewa mujarradin imani mu yarda cewa Allah subhanahu ta'ala rayayye ne, samamme ne, gini akan imaninmu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya zo ya ba mu labari, mun yi imani Allah samamme ne, rayayye ne. Wannan ya wadatar da mu wajen imani da Allah da kuma yarda cewa akwai Allah. Amma Allah bai wadatar da mu akan wannan ba, sai da ya ƙara mana da wasu ayoyi da za su ƙara tabbatar mana da samuwarsa. Me yasa? Saboda a duk lokacin da dalilai suke ƙara yawa, to yaƙinin ka game da abin yana ƙara yawa. Ina fata fahimta. Dalilai suna ƙara yawa akan abu, yaƙinin ka yana ƙara ƙarfafuwa akan abu. Idan mutum wanda kake gaskatawa ya zo ya baka labari yake cewa abu kaza ya faru a guri kaza, ya zo ya gaya maka wani labari, ko mutum ne da ka san baya maka ƙarya, za ka ji ka gaskata shi, ba za ka yi shakka ba. Amma idan na biyu ya zo ya ƙara faɗa, sai ka ji ka ƙara samun mai yaƙini. Idan na uku ya zo ya ƙara faɗa, sai ka ji ka ƙara samun yaƙini. Dalilai suna ƙara ƙaruwa akan abu, yaƙinin ka yana ƙara ƙaruwa a kansa. Shi yasa Allah bai wadatar da mu game da imanin mu cewa Allah samamme ne, rayayye ne. Wannan imanin kaɗai, in mun tsaya akan wannan imanin, ya wadatar da mu. Amma Allah bai bar mu haka ba, sai da ya ƙara mana da wasu ayoyin da za su tabbatar mana da samuwar Allah subhanahu wataala. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce wa Ubangiji: "Rabbi arini kaifa tuhiyil mauta", ya Ubangiji na, nuna min yadda kake raye matattu. Qala awalam tu'min? Allah ya ce: "Shin baka yi imani bane?" Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ce na yi imani, sai dai ina son in gani a aikace domin zuciyana ya ƙara samun yaƙini. A Bakara aya ta 260. Ɗan adam yakan kasance mumini, ba ya da shakka ko iskali game da wani al'amari, amma kuma sai ya zama yana buƙatuwa zuwa ga abin da zai ƙara natsar da shi, ya ƙara masa yaƙini. Shi yasa Allah ya ƙara mana da ayoyi da yawa a cikin rayukanmu. Ayoyi ne halittar samai da ƙasai, sassaɓawan dare da yini, ayoyi ne da suke tabbatar mana da samuwarsa da ƙudurarsa da wahadaniyarsa. Sannan a ciki akwai yabo ga ma'abuta hankali, ko kuma akwai yabo ga shi kansa hankali. Amma hankalin da ake yabo shine aqlur rushdi, ba aqlut taklif ba. Ana yaban hankali na shirya, ba hankali na taklifanci ba. Hankali na taklifanci shine duk wanda yake da hankali, ya san abin da yake yi, to an ɗora masa shari'a sai in ya ƙi bi. To idan ya ƙi bi, sai ya zama yana tare da hankali na taklifanci. Amma wanda ya bi ya gamsu, ya shirye ya bi, sai ya zama shi ya samu wani ƙarin hankali akan hankalinsa na da, wanda shine aqlur rushdi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce la ayatin liulil albab, ayoyi ne ga ma'abuta hankali, ma'ana hankali na shirya. A duk lokacin da mutum ya kasance mafi hankali, to ayoyin Allah zai wato zai kasance game da Allah da ayoyin Allah, zai fi samun ilimi da imani da yaƙini game da Allah da ayoyinsa. A duk lokacin da mutum ya kasance mafi hankali, to game da ayoyin Allah, game da shi Allah kansa da ayoyinsa, zai fi kasancewa mafi ilimi da yaƙini. Ma'ana hankalinka yana ƙaruwa, iliminka game da Ubangiji, yaƙininka da imaninka kuma yana ƙaruwa. Hankali na shirya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce la'ayatin liulil albab. Shi hukunci al-mu'allaqu ala wasfin yasbutu li thubutihi wa ya'damu li adamihi. Duk wani sifa, duk wani hukunci da aka alakantar da shi akan wata sifa, to yana tabbatuwa da tabbatuwar sifar, kuma a rasa shi sakamakon rasa wannan sifar. Don haka hankali yana ƙaruwa, wato ɗaukan darasi da tintintini da ilimi da yaƙini game da Allah da ayoyinsa kuma yana ƙara ƙaruwa. Hankalin kuma yana raguwa, wannan yana raguwa. To idan ya kasance ma'abuta hankula su ne waɗanda suke amfanuwa da waɗannan ayoyin, suke kafa hujja da su game da samuwar mahaliccinsu, suke kafa hujja da su game da abin da Allah ta'ala yake da shi na sifofi na kamala, duba da wa'innan ayoyin, to sai ya kasance duk wanda ya zama hankalinsa hankali ne irin na dabbobi, ashe ba zai amfana da wa'innan ayoyin ba. To baya daga cikin ma'abuta hankali. Ma'abuta hankali su ne wanda wa'innan ayoyin suke amfanar da su, Su gane mahalicinsu, su gane samuwarsa, su yi yaƙini game da abin nan ɗinsa, game da ƙuduransa da hikimarsa da rahamarsa da sauransu. Amma duk wanda ya zama hankalin dabbobi ne kawai gare shi, to wani ayoyin ba za su amfane shi ba. Wanda zai iya yin tambaya ya ce su hankula ai wani abu ne na kyauta daga Allah, hankali kyauta ce ta Allah. To ta yaya za a zargi mutumin da ya rasa hankali ko kuma a yabi mutumin da yake da hankali? Ai wani abu ne da Allah yake bayarwa, to don me za a yabi mai shi a kuma zargi mara hankali? Malamai suka ce ai saboda hankalin iri biyu ne. Akwai hankali na ɗabi'a irin na kowa da kowa, aqlun wanda yake garizi, hankali wanda yake na ɗabi'a wanda Allah yake halittar kowa da shi. Sannan akwai aqlun iktisabi, akwai hankali wanda mutum zai samu ta dalilin tunani da imani da sauransu, ta dalilin bin shirya. Wannan bin shirya din zai samarwa mutum wani hankali na shirya. To shi hankali na ɗabi'a baya buƙatar ta'ammuli da tafakkuri, amma shi hankali da mutum yake neman sa ya samu ta hanyar bin shirya shi yake buƙatar ta'ammuli da nazari da tafakkuri. Duk lokacin da tunanin mutum ya ƙaru, imaninsa yakan ƙaru, yaƙininsa ya ƙaru, shiryansa ta ƙaru. Sannan a ciki akwai yabo ga ma'abuta hankali su kan kansu. Bayan mun fahimci akwai yabo ga shi hankalin, kuma akwai yabo ga ma'abuta hankali, domin Allah subhanahu wataala ya sanya wa'annan ayoyin su zanto masu amfani ne kaɗai ga ma'abuta hankali. Akan wannan kenan ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya sanya wato juhudinsa domin ya ga ya samu hankali na shirya. Ya kamata mutum ya zurfa, ya bayar da muhimmanci sosai wajen tunani da ta'ammuli da tadabburi domin ya samu hankali na shirya. Domin hankali na shirya shine hankali. Mutum ya dage wajen neman shirya, mutum ya dage wajen bin Allah da manzon Allah da tunani a cikin halittar Allah, domin mutum ya samu wannan hankali wanda yake hankali na shirya, domin ya shiga daga cikin wanda Allah ya yabe su. Allah ta'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatun li ulil albab. Lalle a cikin halittar sammai da ƙasai da kuma sassaɓawan dare da yini akwai ayoyi ga ma'abuta hankula. Malaman tafsiri sun ambaci asar masu yawa da suke bayyana falalar wa'annan ayoyin guda 10, tun daga kan wannan ayar har zuwa aya ta ƙarshe za ka samu ayoyi ne guda 10. To malamai sun ambaci asar, malaman tafsiri sun ambaci asar wanda suke bayani akan falalar wa'annan ayoyin wanda aka rufe suratu Ali Imran da su. Daga cikin malaman da suka ambaci wa'annan asar din akwai Ibn Kasir a tafsirinsa, yake cewa qad sabata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u hadhihi al-ayat al-ashr. Ya tabbata cewa manzo Allah yana karanta wa'annan ayoyin guda 10 min akhiri Ali Imran, wanda suka zo a ƙarshen Ali Imran, idza qama min al-layli litahajjudihi, idan ya farka cikin dare zai yi tahajjudi, to yakan karanta wa'annan ayoyin guda 10. Yace faqad rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito hadisi an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, yake cewa bittu inda khalati Maimuna, to wata rana na kwana a wajen yar uwar mahaifiyata Maimuna, Maimuna matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fatahaddasa Rasulullah sallama ma ahlihi sa'atan summa raqada. Yace sai manzon Allah ya dan yi hira wannan wani dan lokaci tare da iyalansa, sannan sai ya kwanta. Falamma kana sulusul lailil akhir, a yayin da ya kasance sulusun dare na ƙarshe, sulusun dare na ƙarshe, ce qa'ada, ya ce sai manzo Allah ya tashi zaune. Fa nazara ila samai, sai ya daga kansa ya kalli sama. Fa qala, sai ya ce inna fi khalqi samawati wal ardi, har zuwa ƙarshen ayoyin nan guda 10. Ce summa qama fatawadda'a wastanna, sannan ya tashi ya arwalla ya aswaki, summa salla 11 raka'a, ce sannan sai ya salla raka'a 11. Ce thumma azzana Bilalun fa salla raka'ataini, sannan sai Bilal yayi kiran sallah, to sai yayi sallah raka'a biyu, raka'atul fajr kenan. Summa kharaja fa salla bin nasi subh, ce sannan sai ya fita yayi sallar asuba tare da mutane. To kaga manzo Allah idan ya farka yakan karanta wa'annan ayoyin. Haka Imam Muslim da Abu Dawud da Imam Nasa'i sun fitar da wani hadisi daga Ibn Abbas, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja zata lailatin ba'da ma mada Shatrun min al-layli, wata rana manzo Allah ya fita bayan rabin dare ya wuce. Fa nazara ila sama'i, ce sai ya kalli sama. Wa tala hazihi al-aya, sai ya karanta wannan ayar, inna fi khalqis samawati wal ardi, ila akhir sura, har zuwa ƙarshen sura. Yace summa qala, sannan sai ya ce Allahumma ij'al fi qalbi Nura wa fi sam'i Nura wa fi basari Nura, har zuwa ƙarshe. Ya Allah, ka sanya haske a cikin zuciyata, ka sanya haske a cikin jina, ka sanya haske a cikin ganina, wa an yamini Nura, ka sanya haske a damana, wa an shimali Nura, ka sanya haske a haguna, wa min bayna yadayya Nura, ka sanya haske a gabana, wa min khalfi Nura, sanya haske a bayana, wa min fawqi Nura, ka sanya haske a samana, wa min tahti Nura, ka sanya haske a ƙasana, wa azim li nuran yawmal qiyama, sannan ka girmama min haske a ranar gobe kiyama. Shi ba wannan ya fita, manzo Allah sallallahu alaihi ya kalli sama ya karanta wa'annan ayoyin, sannan kuma ya karanta wannan addu'ar. Shi yasa malamai suke kawo ta a cikin addu'o'i da ake yi idan an fita zuwa masallaci. Ibn Mardawaihi shi ma ya fitar da wani asar wanda Ibn Hibban ya kawo shi a cikin sahihinsa daga Ata. Ata yake cewa in talaqtu ana wa Ibn Umar wa Ubayd bin Umair ila Aisha. Yace na tafi da ni da Abdullahi dan Umar da Ubayd bin Umair da Ubayd bin Umair, mun tafi wajen Aisha radiyallahu anha. Fa dakhalna alaiha, sai muka shiga gurinta. Wa bainana wa bainaha hijabun, ce tsakaninmu da ita akwai hijabi. Fa qala laha Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce mata akhbirina bi a'jabi ma ra'aitihi ko ma ra'aitihi min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba mu labari game da mafi abin mamakin abin da kika gani a tare da manzon Allah. Ki fa bakat, sai ta fashe da kuka, sai Aisha ta fashe da kuka. Da ta fashe da kuka, wa qala, sai ta ce kullu amrihi kana ajaba, dukkanin al'amarinsa abin mamaki ne. Ta ce atani fi lailati, da wata rana ya zo min a cikin dare na, wato daren kwananta, hatta massa jilduhu jildi, har sai da fatar jikinsa ta shafi fatar jikina. Sun maƙala, sannan ya ce ya Aisha, ya ki Aisha, zarini a ta'abbadu li rabbi, ƙyale ni in bauta wa Ubangiji na azza wa jalla. Qala, ta ce fa qultu wallahi inni la uhibbu qurbaka wa inni uhibbu an ta'budu rabbaka. Ta ce wallahi ni ina son kusanci da kai, ba na son jikina ya rabu da naka, sai dai kuma ina son ka bauta wa Ubangijinka. Da haka sai ta sake shi. Ta ce faƙama ilal qirba, sai tashi ya nufi salka ta ruwa, fatawadda'a, yayi arwalla, wa lam yaksur sabbal ma, bai yawaita zub da ruwa ba. Summa qama yusalli, tace sai ya miƙe sai ya fara sallah. Fa baka hatta balla lihiyatahu, yayi ta kuka har sai da ya jika gemunsa da hawaye. Summa sajada fa baka, sannan yayi sajada yayi ta kuka hatta balla al-ardh, sai da ya jika ƙasa da hawaye. Summa taja ala janbihi fa baka, sannan ya kwanta a sashen jikinsa kuma yayi ta kuka hatta iza ata Bilalun yu'dhinuhu, har sai da Bilal ya zo yana yi masa izini ya fito lokacin sallah, ya ko yu'dhinuhu bi salati subh, yana sanar da shi cewa lokacin sallan asuba yayi, sai ya tardo manzon Allah yana kuka. Qalat Aisha, tace fa qala ya Rasulullah, sai Bilal ya ce ya ma'aikin Allah, ma yubkika wa qad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Me yasa ka kuka alhali Allah ya gafarta maka duk abin da ya gabata na zunubanka da abin da zai zo da abin da ya jinkirta? Faƙala, sai manzo Allah ya ce wai haka ya Bilal, kai canka ya kai Bilal, wa ma yamna'uni an abki, mai zai hana ni in yi kuka, wa qad anzalallahu alayya hazihi al-laila, alhali Allah ya saukar mun a wannan daren, inna fi khalqi samawati wal ardi ila akhir al-ayat. Sai karanta Allah ya saukar masa a wannan daren wannan ayar da muka karanta da kuma ayoyin da za su biyo bayanta har zuwa ƙarshen sura. Sun maƙala, ya ce sannan sai ya ce wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, bana ya tabbata ga wanda ya karanta waɗannan ayoyin kuma bai tsaya ya yi tintintini a cikin su ba. Bana ya tabbata ga wanda ya karanta su amma kuma bai tsaya ya yi tunani game da abin da yake cikin su na ayoyi ba. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da malamai suka kawo na asar dangance da falalar wannan ayar. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Bayan Allah ya bayyana wannan cewa akwai aya, akwai ayoyi a cikin halittar sammai da ƙasai Da kuma sassaɓawan dare da yini akwai ayoyi ga ma'abuta hankali. To kuma a nan sai yake so ya bayyana mana abin da su wa'innan ma'abuta hankalin suke sifatuwa da shi. Yace allazina yazkuruna Allah, su ne waɗanda suke ambaton Allah. Wannan sifa ce mubayyina, sifa ce da take wato take ƙarin bayani, take fito da bayanin su wane ne ulul albab. Kenan akan wannan muna da damar mu mayar da wannan jumla ta zama atfu bayani, sannan muna da damar mu mayar da ita ta zama sifa mubayyina li haliha, sifa ce da take bayyana halin su ulul albab din. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, su ne waɗanda suke ambatan Allah a tsaye, kuma suke ambaton Allah a zaune, kuma suke ambaton Allah a kwance. Ma'ana yazkuruna Allah ala kulli hali, suna ambaton Allah a kowane hali. Qiyaman, a tsaye suke, wanda shine mafi ɗaukaka, wato mafi ɗaukakar hali da jikin mutum yake kasancewa idan ya kasance a tsaye. Wa qu'udan, kuma suna ambaton Allah a zaune, wanda shine martaba ta tsaka-tsakiya. Sannan wa ala junubihim, kuma sukan ambaci Allah idan suna kwance akan sashin jikinsu, wanda shine martaba mafi ƙasa da mutum ya fi kasancewa, hali mafi kaskanci da mutum ya fi kasancewa idan yana kwance. To a halin tsayuwa, a halin zama, a halin kwanciya, duka suna ambaton Allah. Yazkuruna Allah ta'ala, suna ambaton Allah ta hanyar yin ta'ammuli a cikin halittunsa. A duk lokacin da suka ga wani abu sai su yi hujja da shi akan kamalar hikimar Ubangiji da ƙuduransa da iliminsa. Kaga wannan tunani ne. Yazkuruna Allah bi alsinatihim, suna tuna Allah da harsunansu, harshensu, bayan suna tuna Allah a cikin ayoyinsa, su kalli ayoyin, cikin ayoyin su fahimci hikimar Ubangiji da ƙuduransa da iliminsa da wahadaniyarsa. Sannan kuma suna ambatansa da harasansu, bitahlili wat tasbihi wat takbir wa qira'atil Qur'an, ta hanyar hailala da tasbihi da kabbara da karatun Alqur'ani da wani wannan na abin da ya shafi zikiruruwa. Sannan yazkuruna Allah bi jawarihihim, suna ambaton Allah da gaɓoɓin jikinsu, bil qiyami wal qu'udi war ruku'i was sujudi fi salah, ta hanyar tsayuwa da zama da ruku'i da sajada a cikin sallah. Haka wa bit tawafi bil baiti, suna ambaton Allah ta hanyar tawafin ɗakin Allah da kuma tsayuwa a Muzdalifa da tsayuwa a Arafa da kuma tsayuwa a Mina da jifan jamarat. Duk wata ibada da mutum zai yi wa Allah, ibada ce fi'iliya, to tana daga cikin zikiri. Ko da ibada ce da mutum yake a aikace, zikiri yake, domin yana yi ne yana mai neman yardan Allah, shi yasa ta zamo zikiri. Yana yin ibadar ne yana mai neman Allah ya yarda da shi ya bashi aljanna. Shi yasa zikiri ana yin sa da zuciya, zikiri ana yin sa da harshe, zikiri kuma ana yin sa da gaɓoɓin jiki. Zikiri ana yin sa a tsaye, ana yin sa a zaune, ana yin sa a kwance. Shi yasa Allah ta'ala ce wa ala junubihim, haka akan sashen jikinsu suna ambaton Allah, suna ambaton Allah akan sashen jikinsu a kwance, su ambace shi bil qulubi wal jawarih, su ambace shi da zukatansu da harasansu da gaɓoɓin jikinsu. Shi yasa manzon Allah ya ce wa Imran bin Hussein, salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala janb. Kayi sallah a tsaye, idan baka da ikon yi a tsaye to yi a zaune, in baka da ikon yi a zaune to yi a kwance a sashen jikinka. Bukhari ya fitar da hadisin kitabus sala, babu taqsirus sala da lamba ta 1066. Haka Abu Dawud ya fitar da shi kitabus sala, babu salatul qa'id da lamba ta 953. Ibn Majah ya fitar da shi a sunan ɗinsa kitabu iqamatus sala, babu ma ja'a fi salatul maridi da lamba ta 1223. Hadisi ne wanda yake tabbatacce. To kaga duk wannan zikiri ne, wannan kuma su ne hanyoyin da ake yin zikiri da su. To da Allah ta'ala ya ce allazina yazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, khassasi wa'annan halaye guda uku da aka yi da ambato, ba shi yake nuna a wa'annan halayen ne kadai ya kamata a yi zikiri ba, amma Allah ya keɓance su da ambato saboda su ne halayen da aka fi yawan yin zikiri a cikinsu, a halin tsayuwa ko zama ko kwanciya. Amma ba wai su kaɗai ba ne kuma halayen, cewa ba za ka yi zikiri ba a wani hali in ba wa'annan halayen ba. An gane wannan? Amma an hassase su saboda su ne halayen da aka fi yawaita yin zikiri a ciki. Wannan gabar ba mu ƙare karatu a cikinta ba, idan mun zo darasi mai zuwa za mu tashi kanta. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.